إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا. كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan ɗaki mai albarka, ɗaya daga cikin gidaje na Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki, Kaduna, wanda yau Alhamis muke wannan karatu na nawaya, wannan littafi da yake magana akan nawaya, wato jam'i na niyya, abin da ya kamata mutum ya ƙudurce a ransa zai ibada, ya san me zai yi kuma ya yi don neman yadda Allah. Yau 7 ga wata ya watan 5 ko hijira na 1444 daga Maka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 12 shekara 2022 miladiya. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora. To mun karkare da magana akan abin da ya shafi ilimi, duk da cewa babi ne mai tsawo, mun dai takaita abin da za mu takaita. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu dace. To saboda haka nawaya ilmin da mun karkare bayani an takaita, wanda dukkan musulmi, addinin Musulunci addini na ilimi, musulmi ba zai gushe ba yana neman ilimi har sai ya koma zuwa ga Allah. Kada mutum ya yaudari kansa ya ce yanzu ina da kaza na ilimi, ina da digiri ɗaya ko biyu ko uku, ko ni yanzu na zama professor shikenan. A'a, har ka koma zuwa ga Allah, yi ƙoƙari kai ta neman ilimi kuma kana tsarkake niyyarka, to sai ga Allah ta'ala ya ƙara maka ilimi mai yawa, kamar yadda manzon Allah sama yake addu'a, Allah ya umarce shi da yin addu'a, wa qur rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara min ilimi. Koyaushe mutum ya ta addu'a. To yau za mu je babi na gaba, shine nawaya addu'a. Shi ma babi ne mai faɗin gaske wanda al'umma da yawa suka halaka saboda kiran wani Allah ba Allah ba. To nawaya addu'a, farko mu ɗan ƙaddama yake cewa nawaya addu'a, wato niyoyin da ya kamata mutum ya ƙulle a ransa lokacin da kake addu'a. To ana buƙata mutum ya hararo wa'annan abubuwa wajen guda 11 a cikin ransa, sai ga ya samu dacewa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin za ka san me kake yi, za ka san fallar addu'a, za ka san matsayinta da sauransu, wanda za mu ji a cikin karatu mun Allah ta'ala ya so. Ya ce inda du'a illahi jalla wa ala, lokacin da zan yi addu'a in kira Ubangiji da maɗaukin sarki. A duba shafi na 47. Ya ce inda du'a illahi jalla wa ala, lokacin da zan kira mahalicci na in roƙe shi maɗaukin sarki, anwi, sai na yi niyya. To kafin niyyar ma mu san me addu'a tukunna. Ya kamata mutum ya san me ake ce ma addu'a ɗin nan, me matsayin addu'a. Inna liddu'a'i manzila azima, mu san cewa ita addu'an da muke magana akan ta yau tana da matsayi mai girman gaske fil Islam, a cikin addinin Musulunci. In ana maganan addu'a to tana da matsayi mai girma a Musulunci. Fa huwa min a'zamil ibadat, addu'an nan tana daga cikin mafi girman ibadu da Allah ta'ala ke ji da su. Me yasa muka ce haka? Domin ita addu'a a cikinta, meye ita addu'an? Li'annahu yazharu hajatal insan rabbih, shi dan adam yana bayyanar da tsananin bukatarsa zuwa ga ubangijinsa, ya yi mai kaza, ya bashi kaza, ya tunkuɗe mai kaza na sharri. Li rabbih subhanahu wa ta'ala fi jalbin naf'i wa daf'i dur. Wannan shine addu'a. Dan adam a lokacin da yake kiran ubangijinsa yana addu'a, yana ɗaga hannunsa sama, yana ya Allah, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram, yana yabon Allah kafin ya fara addu'a din, yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya ce ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka tunkuɗe min sharri kaza. Wannan shine addu'a. Ita addu'a shine dan adam ya bayyana da buƙatarsa ga ubangijinsa, Allah kaɗai zai biya mishi. Wurin jawo mai amfani, yana neman wani amfani ya zo mishi. Wa dafa dur, ko kuma yana roƙon Allah ta'ala ya taimake shi ya tunkuɗe mai wani sharri ko wata cuta. Haka nan kuma dai a cikin addu'a za mu gane cewa abin da ake ce ma addu'a, wa kadhalika yazharu ta'alluqul insani bi rabbih, dan adam zai bayyanar da tsantsar ratayuwar shi ga Allah, ga Allah kaɗai ya rataya. Wa iqbalihi alai, da yanda ya fuskanci Allah cikin addu'a, yana addu'a Allah ya fuskanta kawai, ba yana addu'a ba zuciyar shi tana wani wuri, gangan jiki tana wani. Wannan ba addu'a bace. Allah bai karɓar irin wannan addu'an. Kana addu'a ma baka san kana addu'an ba.
Kana addu'a kuma ka ɗauko waya kana chatting ko kana abin nan, eh Allah ka bani dai kaza, eh to ba komai, Allah dai ka ba mu kaza. Wannan babu natsuwa cikin wannan abu. Ana so ne ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, zuciyarka tana nan, ka yarda kuma Allah shi zai biya maka bukatarka. Ka yarda lokacin da ke addu'ar nan Allah ya karɓa, lokaci kawai ake jira. Kamar yadda wasu bayan Allah, zan ba ku misalai guda biyu a cikin sunna ta mansulma. Wani bawan Allah balaraban ƙauye ne, an shiga fari a garin Madina da ƙauyukan Madina, jama'a dabbobi na mutuwa, ba abinci. Har wasu ma a wannan zamanin suke cewa har al'umma sun koma suna samun ƙashi a bola su daka shi ya zama gari, suna hambaɗa a cikin cikinsu. Zamanin Umar ɗan Khattabi ba aka yi wannan, Allah ya ƙara mai yadda. Amma dibi da yake su masu ilimi ne, masu imani, masu sanin ya kamata a wurin addu'a, babu wani sahabi ɗaya tun daga kan Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattabi da suka ce to bari mu je, tunda manzon Allah ya rasu a lokacin, Abubakar Siddiq ma ya rasu, ba wanda ya tunanin bari su je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya Allah dan albarkar wannan kabari ka yaye mana wannan bala'in da muke ciki. Ba wanda ya wannan, saboda suna da ilimi, sun san wannan haramun ne, biɗa ce. Amma yau jama'a na zuwa makabarta da sunan addu'a, suna ya Allah dan albarkar wali wani ka bani kaza, ya Allah dan alfarman wani ka bani kaza, ya Allah dan haƙƙin manzon Allah ka bani kaza. Wannan addu'a ce ta biɗa, ba a yi. Don da ana yi da mun ga magabatanmu na ƙwarai sun yi, dan da su muke koyi. Dan annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnata da sunna halifofin nan suke biyo bayana, su ne Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wa'annan bayan Allah sun san addini, wa'annan bayan Allah masu imani ne, wa'annan sahabbai dukkan su adilai ne. To tunda ba su yi ba kenan ba addini ba ne. Ana cikin wannan, Umar dan Khaddabi ya kirawo Abbas, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato kani kowa ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa ya Abbas ibn Abdul Muttalib, mu je ka roƙa mana Allah a filin Idi, Ubangiji ya yaye mana wannan bala'in da muke cikin sa. Haka akwai bayan Allah fa cikin mutane ko yanzu, wallahi akwai su wanda suka roƙi Allah ta'ala ko suka ce ya Allah ka ba mu ruwa yanzu yanzu na ruwa ya sauko, wallahi ruwan zai sauko, saboda Allah ba zai kunyata su ba. In sun yi rantsuwa Allah bai kunyata su. Ya san Al-Abbas amin manzon Allah bawan Allah ne. Aka fita da jama'a aka je filin Idi, Abbas ya daga hannu sama, sahabbai na addu'a da addu'ar Abbas, yana cewa ya Allah baka taɓa jarabtar wata al'umma ba da irin wa'annan musibu da fari, al'umma na mutuwa, dabbobi na mutuwa, ana jin jiki ba abinci, sai da zunubi. Ya Allah, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, ya Allah mun yi kuskure. Ku duba yadda mutane suke koma, ita ce addu'a ba. Ka yarda kai mai kuskure ne, ka yarda ka yi laifi, wallahi sai Allah ya tausaya ma nan da zai ga addu'a ka ta karbu. Amma kana yi kana jin ma kai yanzu ma komai daidai kake yi, ba ka yi kuskure ba. Ba sahaban annabi ne ba, kafin ka ce mai wallahi girgiji ya haɗu, sai ga ruwa ya tsinke mana, an samu ni'ima, al'umma sun samu sauƙi, gari ya samu ni'ima. Haka aka yi. Wani balaraban ƙauye shi ma ya taɓa yi, ya zo ya samu manzon Allah yana huɗu ba ranar Juma'a, shi ma an shiga fari ana ta wahala. Ya ce ya Rasulallah, yana kan mumbari yana huɗu ba, ya ce ya manzon Allah, ud'ullaha ta'ala an yugisana, ka roƙa mana Allah mana mana ruwan sama. Manzon Allah ga wahala ana ciki, ana huɗu ba, shi ba mai kasan ba ƙauye. Shi yasa ake in kaga mutum ya to daga ƙauye kai mai uzuri. Akwai fatawar da ake ba su irin wannan tasu daban, dan birni ma nashi daban. Annabi ya san irinsu, bai kula shi ba, ya sake zuwa ya ce ya Rasulallah, ud'ullaha ta'ala an yughithana, ka roƙa mana Allah mana mana ruwa. Manzo Allah kaga halin da ake ciki ba, manzo Allah bai kula shi ba, ya sake cewa kaga da wanda sai haƙura ko, ya sake kuma ya ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Muhammad, ka roƙa mana Allah Tabaraka wa ta'ala an yughithana, ya mana ruwan sama. Manzon Allah ya fuskance shi, ya daga hannu sama yana Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Kafin ka ce me, girgije ya haɗu mala, Allah ya karɓa. Kafin ka ce mai ruwa ya sauko, mai ruwa yake cewa a cikin ruwayan nan manzon Allah ya yi sallah har geman ya sai da ruwa ya taɓa, masallaci ya cika mal, cikin ruwa aka yi sallah. Ruwan nan ya dinga tahowa, ya dinga zuba har Juma'a ta dawo, sati guda ana ruwa ba ɗauke ba. Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ba abun wasa ba ne. A'a, wannan balaraban ƙauye ga dai ruwa yayi yawa, Ya sake dawowa, manzan Allah na huɗu ba ne, ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, udu'ullaha ta'ala an yansukaha, ka roƙa mana Allah ya riƙe ruwan nan mana, ya yawa kuma. Sai manzan Allah ya murmushi, ya ɗaga hannu sama, annabi yana cewa Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wazzurabi wa bun'ul awdiya. Sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya addu'a bayan ya yi murmushi, ya ce ya Allah, Allahumma hawalaina la alaina, ya Allah ka riƙe mana wannan ruwa ya koma garin bayan gari na Madina, kada ya zama bala'i akan wannan ruwa. Ya Allah, ya Allah, ka sanya shi a kwazazzabe, ka sanya shi a wurare inda bishiyoyi suke, amma ba cikin gari ba. Wallahi kafin ka ce mai ruwan nan gaba ɗaya koma bayan garin Madina, ruwa ya koma can bayan gari ana yi. Allah ya gafarta mana. Saboda haka addu'a bayan Allah mu dage mu ci gaba da addu'o'i, Allah yana ji kuma zai karɓa. Musamman halin da muke ciki a wannan ƙasa, mun shiga hali mummuna mara daɗi, muna roƙon Allah ta'ala ka fitar da mu daga wannan mummuna hali da muke ciki. Ya Allah karɓa addu'an mu. To wannan kenan cewa addu'a tana da matsayi gaya, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake yin ta da yawa. Da aka je yaƙi na Uhudu, manzon Allah ya yi addu'a. Aka je yaƙin Badar, manzon Allah ya yi addu'a. Addu'a wanda kai addu'a ta kai addu'a, wanda annabi na ɗaga hannunsa yana addu'a, amma mayafin manzon Allah yana faɗuwa. Abubakar sai na ɗauka yana a ranar silika ya Rasulullah, ba a hankali ya manzon Allah, ala rasulika ya Rasulullah, ba a hankali manzon Allah. Allah ya ji ya karɓi addu'arka. Me annabi yake cewa a cikin addu'a? Yace ya Allah, in ka bari aka halaka wannan sahabbai a yaƙin nan na Badar da ake yi wajen 17 ga watan Ramadan ake wannan yaƙi, ya ce ya Allah, idan ka bari aka halaka wayannan al'umma ba za a sake bautar ka ba bayan ƙasa, don duk cikinsu guda mutane 310 da ɗoriya gaba ɗaya ba munafiki ko ɗaya cikinsu. To yanzu aka ce gaba ɗaya an kashe su, me ke tsammani? Annabi ya ce ya Allah ka ba mu nasara, ya Allah ka taimake mu. Sai ga mala'iku Allah ya aiko wajen 5,000 suna taimakon muminai. Don mu san matsayin addu'a, kada mu rena, mu roƙi Allah yana ji kuma zai karɓa. Manzon Allah ya samu taimako mai girma a wannan wurin. Saboda haka mu ma mu dage mu yi addu'a. Manzon Allah ya yi, sahabbansa sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'i tabi'in, har yanzu bayan Allah suna addu'a. Shine mutum ya roƙi Allah ta'ala ya jawo mai wani amfani, ko ya roƙi Allah ta'ala ya tunkuɗe mai wani sharri. Shine addu'a. Ka ratayar da al'amarinka zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ka fuskanci Allah, kuma ka gane cewa daga ƙarshe wa annahu la hawla lahu wala quwwata illa billah azza wa jal. Ka yarda baka da wata dabara, baka da wani ƙarfi sai ga Allah madaukin sarki. Addu'an nan ne muna muqaddima kafin mu shiga. Yace addu'a, ita wannan addu'a dai nau'un min anwa'il ibada, tana ɗaya daga cikin nau'o'i kaso kaso cikin ibada manya manya. Na gaba, aksara minhu al-anbiya, annabawa kansu sun yawaita addu'an nan. Zaka ji rabbana ghfir lana, ya Allah gafarta mana. Zaka ji kowanne annabi yana rabbana rabbana. Wannan kalmar ta rabbu ya daga cikin asma'ullahi al-a'zam, sunayen Allah mafi girma wanda aka da shi yana amsawa. Mu ringa yawaita sa rabb a cikin addu'an mu. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Annabi Nuhu yayi wannan addu'a, sauran annabawa sun yi wannan addu'o'i gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Manzo Allah yana yawaita wannan addu'a, domin mai addu'an nan ta hada alkhairin duniya da lahira. Duk wani abu da ke nema a duniya, in dai kai wannan addu'a zaka same shi. Duk abin da ke nema a lahira zaka samu. Amma wani sai ya rena, ka ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a nan gidan duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Kenan addu'a ta hada duniya da lahira. Sha kwani kundum ce, idan mutum ya yi ta ya gama tambayar alkhairin duniya da alkhairan lahira. To za mu yi bayani wa min abrazil mawdu'at allati ishtamala alaiha hadha al-mawdu', daga cikin mafi bayyana abin da wannan mawdu'i na addu'a ya kunsa, wanda za mu yi bayani a wannan zama namu ko kuma har zuwa zama na gaba, dan darasin yana da faɗi, ana iya zama uku, huɗu ko biyar. Daga ciki za mu yi bayani akwai lokaci, bayanu fadlu du'a, falalar addu'a. Mun fara jin ma fallar ko wa ahammiyatihi, da kuma mahimmancin addu'a. Ba Allah yake gaya mana cikin suratul Furqan, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula ne laula du'a'ukum.
Wallahi da Allah ba ruwan shi da mu in ba dan muna kiran shi muna kankan da kai, ga mata a cikin mu, ga maza, ga yara ƙanana suna addu'a, suna karanta Alƙur'ani mai girma. Da ba dan wannan ba, da Allah ya rabu da mu. Ashe kenan addu'a tana da muhimmanci, kada ka rena, kuma wallahi tana da amfani. Wanda daga cikin malamin yake gaya mana, yana mana darasi a masallaci lokacin yana karatu a garin Madina, ya ce abin da yake burge shi ne wani malamin su dattijo yakan ɗauko ɗan shi ya taho da shi masallaci na harami na Madina. In ya taho da shi ga wani bawan Allah a hanya, mutumin kirki, sai ce, ya kai bawan Allah, kai waɗannan ud'ullaha li ibni hadha, to Allah kai waɗannan na addu'a. Sai ga mutum ya tsaya na yaro addu'a. In yayi gaba ya ce kai in wa yaro na addu'a. In ya wani malami shi ma mai addu'a. Duk wani mutum ke gani mai addu'a. Kafin ya je masallaci mutum 20 sai su mai addu'a yaron nan. Wallahi yanzu a garin Madina ya zama fitila a cikin fiqhu da hadisi. In ana maganar fatawa na ilimi, yaron nan ya samu wannan alkhairi saboda addu'o'i. Mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, mu yi wa al'umma addu'a wanda ma ban sani ba, bisa hadal gaib. Allah ya fi karɓar wannan addu'ar. Mutum bai san ma kana mai addu'a ba, ka tuna da shi, kuna sallah tare da shi, maƙocinka ne, ka ɗaga hannu ka mai addu'a, ya Allah kai wani kaza, wallahi Allah zai amsa. Kai kuma akwai ladanka, akwai sakamako, akwai mala'ika gefe guda yana cewa walaka misluhu, kai ma Ubangiji ya baka kwatankwacin abin da kake roƙa mishi. Idan sharri kake roƙa mai, ya za a yi kenan? So da kai sa ake son addu'a alheri. Malamai, mu dage mu yi abin da muke iyawa. Saboda haka addu'a tana da falala gaya. Ahammiya na addu'a lalle tana da muhimmanci, tana da matsayi a cikin addinin Musulunci. Abu na biyu kuma akwai lokaci za mu magana akan sharuɗa da ya kamata addu'a ka ta cika in kana so ta zama addu'a karɓaɓɓa a wurin Allah. Akwai sharuɗan da ake buƙata. Shi ma in ba za mu samu jin san Allah ta ko dai wannan zaman ko zama na gaba. Abu na gaba akwai adab wanda ba zai yi ba a mai magana shi a wannan ba, suna da yawa, sun kai wajen 29 ko 39. Za mu takaita su ma. Laduba ne mai yin addu'a ana so ya siffantu da wa'annan addu'an. In ya roki Allah, Allah zai amsa mishi, domin addu'ar ta samu cika, ta samu karbuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wa'annan abubuwan Allah ta'ala su za mu ji su, sai mu koma cikin littafin mu, mu ɗauki lamba ta farko, mu ji bayanan hadisan da yake ƙarƙashinsa da bayanan malumanmu. Yake cewa na ɗaya, inda muke cewa addu'a, ita addu'a mun ji meye addu'a yanzu ko? Shine bawan Allah ya nemi Allah ta'ala ya bashi wani alkhairi nan duniya da lahira, ko ya tunkuɗe mai wani sharri nan duniya da lahira. Shi ake ce mai addu'a, tare da ya rataye al'amuransa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Allah kaɗai ke biya mai buƙata, ba wani ba. Ya fuskanci Allah lokacin da yake addu'a, kuma ya sanya a ransa bai da wata dabara, bai da wani ƙarfi sai ga Allah maɗaukin sarki. Wannan shine addu'a ta gaskiya. Ya ce abu na inda du'a illahi jalla wa'ala, lokacin da ɗan adam zai kira Allah ya yi addu'a, ya kira ubangijinsa zai biya mai bukatarsa ko ya tunkuɗe mai wani sharri, an we sai in yi niyya a raina. Na ɗaya, lokacin da ka ɗaga hannu kana addu'a, ka sa a ranka Allah zai karɓi addu'arka. In dai ka sa wannan abin a ranka, gane cewa annani, cewa ni mai addu'an nan, aqumu bi afdal ibada, ina tsayuwa ne da mafificiyar ibada, wa akramu shay'in ala Allah, mafi girman karamci a wurin Allah tabaraka ta'ala ba kaman addu'a. In ana maganan mafificiyar addu'a, mafificiyar ibada a wurin Allah shine addu'a. Mafi karamcin abu, mafi girma, mafi wato girma abu a wurin Allah shine addu'a. Saboda haka take da muhimmanci dan adam ya gane cewa lallai addu'a ba ƙaramin alkhairi ce ga ɗan adam bawa ba. To ita addu'ar da ya kamata mu gane akwai abubuwa dai a ƙasanta. Ita addu'a nau'i ne na ibada, shine duk wani nema da mutum yake zuwa wurin Allah da ya gwama shi da kwaɗayi, yana kwaɗayi kuma yana tsoron Allah tabaraka ta'ala, kuma yana son Allah, yana mai ƙanƙar da kai, yana girmama Allah. Sai an samu wa'annan abubuwa ba a cikin addu'a. Kana nema, neman da yake akwai kwaɗayi zuwa ga Allah kake kwaɗayin, ba zuwa kowa ba, kuma kana mai tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka saba mishi ba, kana roƙo abin da ya dace ka roƙa, kana kuma san wanda kake roƙo, akwai soyayya tsakaninka da Ubangijinka, akwai ƙanƙan da kai, kana nuna kai ba kowa ba ne, kana addu'a. Ba mutumin da zai daga hannu yana cewa ya Allah ka bani kaza in ka so Allah, in baka so ba ba sai ka bani ba. Wannan ba addu'a bace.
Ya zama cewa akwai kankan da kai, wa ta'azim, akwai girmamawa. Ita addu'an nan kashi biyu ce ba. Na ɗaya akwai du'a ibada, akwai abin da ake ce mata addu'a ibada, addu'a ibada tsantsa. Akwai du'a mas'ala, akwai addu'a ta tambaya, ka tambayi wani abu a baka. Bari mu me bambanci du'a'ul ibada, du'a'ul mas'ala. Du'a'ul ibada huwa al-qiyam bi awamirillahi ta'ala. In an ce du'a'ul ibada, ita ana ce mata addu'a kuma ibada ce. Mutum ya tsayu da umarnin da Allah ya ce yayi yayi. Yanzu yana du'a'u ibada yake yanzu, shi ake ce mai du'a'u ibada. Kamar me? Kasala, kamar sallah. Mun yi sallar magariba ɗazu, mun yi addu'a. Dan a harshen Larabci in aka ce sallah ana nufin addu'a a harshen Larabci. Amma a shari'a irin wanda muka yi da magariban nan, sai an yi niyya, an yi kabara harama, an yi karatu, a yi ruku, a yi sujuda, a ɗago, a koma, a yi tahiya, sannan a yi sallama. Ita ce sallah a shari'a. Amma in Balarabe ya ce addu'a kawai ya shiru, yana nufin kawai ya ce as-sala, yana nufin addu'a ne. Wani lokacin ma za ka ji Allah ya ce wa salli alaihim, ba yana nufin ka musu sallah ba, ka yi musu addu'a. Saboda ma'anarta a lugha, a harshen Larabci shine ita sallah ma'anarta a harshe shine addu'a, amma a shari'a tana da ma'anarta daban. To ma'anar addu'a, addu'a ibada shine tsayuwa da umarnin da Allah ta'ala ya, kaman yin sallah, kaman azumi da makamantansu. Duk wannan ayyuka na ibada da Allah yake umartan mu yi, ana ce mishi du'a'u ibada, wanda mutum zai nemi yin sa don neman yadda Allah tabaraka ta'ala, ya samu lada, ya tsira daga uquba gobe kiyama. Shi ma ai addu'a ce bilisanil hal. Shi ma kaman addu'a yi, kana neman Allah ta'ala ya karɓi ibada ka ne, kamar kana roƙon shi ne wannan sallar da kake Allah ya amsa maka, ko ba haka ba ne? To wannan shine du'a wa ibada. Duk wani abin da aka umarce mu kamar sallah, kamar azumi, shi ake ce mai du'a wa ibada, dan mu iya rarrabewa. Akwai kuma du'a'ul mas'ala. Du'a'ul mas'ala daban da du'a'ul ibada. Wa du'a'ul mas'ala huwa talabu ma yanfa'u da'i, shine neman abin da zai taimaki, shine addu'a. Ka nemi wani abu da zai taimake ka nan duniya da lahira, ka roki Allah ya baka. Min jalbi naf'in, kana roƙon Allah ya jawo maka wani amfani, aw kashfi durrin, ko wani ciwo yake damunka, ko wata damuwa ya kwaranye maka ita. Shi ake ce mai du'a'ul mas'ala. Malai yake cewa wa huma mutalazimani, wayannan guda biyun ɗaya bai rabuwa da ɗaya, du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala ko yaushe suna tare. Fa kullu du'a ibada mustazimin li du'a'il mas'ala, duk wata du'a na ibada ta lazimci addu'a ta mas'ala, suna gwame, ba sa rabuwa. Wa kullu du'a mas'ala, duk wata addu'a zaka daga zaka ce Allah ya baka kaza, shi ma yana mutadamminu li du'a'il ibada, shi ma ya ƙunshi du'a'ul ibada, dan shi ma wani umarni ne da Allah ya maka kai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ya ce ku roƙe ni, umarni yake muku. Ashe yin wannan umarnin ma ibada ne. Saboda haka baka raba su, du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala. Allah sa mun gane bambanci ne ko? Kuma ba sa rabuwa gaba ɗaya. To saboda haka duk wa'annan ana neman Allah ta'ala ya biya ne, kada wani ya kira wani Allah ba Allah ba wurin neman wani taimako, ya shiga bala'i, ya shiga kunci, ya roki Allah shi kaɗai. Saboda haka malamai sun yi ijma'i a cewa duk wanda ya kira wani Allah ba Allah ba, ko ya nemi agajin wani Allah ba Allah ba cikin abun da wannan bawan Allah baya iya yi sai Allah, annahu mushrik, ya zama mushriki, ba ruwan Allah da shi, ya bar addinin Allah. Walau qala la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kun ga matsayin addu'a ko? Ko da wannan mai addu'an ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, amma wurin addu'arsa yana ya wane jikan wane, ba mai ba da arziki sai kai, ka bani arziki, wannan mutum ya bar addinin Allah. Saboda ba wanda ya cancanta ya ba da lafiya, ya ba da arziki sai shi. Amma ka tsaya kabarinsa kana kiran shi, ko kana gidanka kana kiran wani malami, kana kiran wani waliyi, to wanda ya wannan yayi asara, ya bar musulunci. Malai ce wa sallah wa sama, ko da yayi sallah, ko da yayi azumi, wa hajja, ko ya aikin hajji. Idh shartul islam ma talaffuzu bi shahadatayn, domin lafazi yake cewa sharadin musulunci shine mutum ya lafazi da kalmar shahadan nan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya zo yanzu ya warware yana kiran wani Allah ba Allah ba, to wannan bawan Allah ya bar addinin Allah kacokan. Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. Saboda haka Allah kaɗai ake kira, wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Allah kaɗai ake bautawa, kada wani bawa ya kira Allah tare da wani, ko ya ce ya Allah Dan albarkar wani ka bani kaza, ya Allah dan alfarma wani ka bani kaza. Ba irin wannan addu'ar. Idza sa'alta fas'alillah, annabi ce za ka yi roƙo addu'a roƙi Allah shi kadai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka yi roƙo za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Ya zo a cikin hadisi ingantacce yake cewa addu'a huwa al-ibada, kamar da manzo Allah ke cewa al-hajju Arafa. Kai ka ce ma aikin hajjin kawai Arafa ne, ba wasu rukunai sai aikin sai Arafa. Annabi ya ce aikin hajji kawai shine Arafa, saboda muhimmanci ne, ba wai ba wani abu sai wannan ba. To a nan ma a hadisi yake cewa addu'a huwa al-ibada. Annabi ya ce ai addu'a ita ce ma ibada kawai gaba ɗaya. In muka duba wannan gaskiya ba ƙaramin abin da Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, shi ma ya inganta, hadisi ya kai matsayin hasan sahih. Saboda haka addu'a tana da matsayi, kuma akwai hadari mai girma ga masu kiran wani Allah ba Allah ba. Shi yasa Allah yake cewa man adallu mimman yad'u min dunillah, babu wanda yafi kowa bacewa a duniya fiye da wanda yake kiran wani Allah ba Allah ba. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, da za ka zauna kai ta kiran shi, kai ta kiran shi ila qiyami sa'a, wallahi ba zai amsa maka ba. Masu zuwa kabari suna cewa ya wali ne, ya shehi ne, ka bani kaza, in za su faɗi su kira sunan wani Allah ba Allah ba, da za su yi haka ba zai amsa musu ba har kiyama tsaya. Ya za ka kiran wani Allah ba Allah ba? To da wannan ba ƙaramin shirme ba ne, ya kamata mutane su gane dan su nisanci irin wayannan abubuwa, kada mutum ya je afka cikin abin da ba zai amfane shi ba nan duniya kuma da lahira. To shine yake cewa na ɗaya, annani aqumu bi afdal ibada, cewa lokacin da kake addu'a ka sa a ranka cewa kana tsayuwa ne da wani abin da yake mafificiyar ibada kake tsayuwa da ita, aiki kake na ibada mafi girma shine addu'a. Wa akramu shay'in ala Allah, shine abu mafi karamci a wurin Allah. Allah yana ji da addu'a, yana san masu addu'a, yana farin ciki ka kira shi, kai addu'a, ka kira shi, ka roƙe shi ya ba kaza. Baya ma son wanda ba sa kiran shi, yana fushi da wanda bai kiran shi. To saboda haka ya kamata mu dage mu yi abin da muke iyawa don samun cin nasara. Akwai dalili akan wannan shi ma, wa ruwayar Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wa gairuhu da waninsa, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah da kalma yadda, an annabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah da kansa yake cewa tsira da aminci an sabata gare shi a hadisi ingantacce dangane da wannan namba ta farko, ya ce laysa shay'un akramu ala Allah min addu'a. Manzon Allah yake cewa babu wani abin da yafi karamci yafi girma a wurin Allah fiye da addu'a. Ashe tana da matsayi, tana da girma. In muka duba sunan Tirmidhi, kana da shi a gida ka duba namba hadis na 337 za ka samu hadisin aje. In ka duba Musnad na Imam Ahmad, shi ma mujalladi na 4 shafi na 267, hadisi yana na aje. In ka duba kuma Adabul Mufrad na Imam Bukhari a nan ba hadis na 714, shi ma hadisi yana na aje za a gani, da ke maganan cewa annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da yafi karamci yafi girma a wurin Allah fiye da addu'a. Wa qad ruwiya al-Hakim, Imam Hakim ya sake ruwaitowa dangane da wannan namba ta farkon dai bi isnadin hasan, dangansa ya kai matsayin hasan, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mai yadda shi da mahaifinsa, marfu'an, hadisi ya ce ya kai dangansa ta kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul ibada addu'a, mafificiyar ibada a wurin Allah ba kamar addu'a. Wa qara'a, sai ya karanta wannan aya ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku yake cewa ku kira ni zan amsa muku. Kenan Allah yana son addu'an nan, tana da karamci. Shi ma muka duba Mustadrak na Imam Ahmad mujallad na 1 shafi na 491 ya kawo wannan hadisin shi ma. Muna fata Allah ta'ala ya mana tagomashi ya sanya mu dace. To kafin wannan akwai abubuwan da ya kamata ɗan adam ya lura da su saboda dacewa cikin al'amarin addu'a. Shine akwai abubuwa da ya kamata ɗan adam ya lura lokacin da yake addu'a, ya gane ma wannan addu'ar da yake yi tana da falala gaya mai girma. Shine fadl addu'a, kamar yadda makaranta hadisan suke gabata. To ya kamata mutum ya kwantar da hankalinsa lokacin da yake addu'a, ya kira ubangijinsa gayar kira. To lokacin da yake addu'a ya kamata ya gane wayannan abubuwa, wai su waye ne Allah ta'ala yake karɓan addu'arsu? Kana ciki, ina ciki, muna ciki, kuna ciki, ko ya miki? Na ɗaya, wayanda Allah ke karɓan addu'ar dan ka nace musu su yi maka addu'a, yana da muhimmanci ka san ma su waye Ubangiji ke karɓan addu'ar su take.
Na ɗaya, da'awatul walid, wato addu'ar mahaifi wanda ya haife ka, ya ɗaga hannu ya ce Allah ya maka albarka yaro, Allah ya maka albarka. Wallahi wannan addu'a Ubangiji na karɓar ta take. Shi yasa mu roƙi iyayenmu su dinga mana addu'a. Iyaye ko ba sai an roƙe ku, ku dinga iyayenku addu'a kuma. Yi manzon Allah sama da kewa Abdullahi bin Abbas addu'a, yana Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da Abdullahi dan Abbas addinin Allah. Ya Allah, ka san da shi tafsirin Alqur'ani. Sai da ya zama professor cikin sahabbai. In ana maganar tafsiri ba kamar shi. Mu yi addu'a, musamman iyaye. Mutum na biyu da ake karɓar addu'ar su, da'awatul musafir, matafi, lokacin da yake hanyar tafiya ya maka addu'a, yayi addu'a, Allah yana karɓar addu'ar shi. Saboda ka yi hattara da cutar da baƙin Allah, ka yi hattara da cutar da baƙi. Na uku wanda ake karɓar addu'ar su, da'awatul mazlum, addu'a wanda aka zalunta. In dai ka zalunce shi da magana ne, da aiki ne, ko da wani abu ne, to Allah na karɓan addu'a wanda aka zalunta ko da zuwa wani lokaci ne. Kada ka ce ai ka cucuwa ne, ka cucuwa ne, ba abin da ya faru. A lokaci yana zuwa. Nan ma malai ce walau kana kafira, ko da kafiri ne, Allah na karɓan addu'arsa matuƙar an zalunce shi. Kenan addu'a wanda aka zalunta Allah na karɓar ta. Shi yasa mai hattara kai wa mutum abu ya ce to Allah ya isa, Allah ya mun sa kaiya. Wallahi wannan addu'a ce mai girma, ka yi hattara ka nemi ya yafe maka, me da mai haƙƙin shi. Abu na huɗu, addu'an da ake karɓa kuma, da'awatu sa'im, addu'ar mai azumi. Akwai bayan Allah suke dagewa, Litinin suna azumi, Alhamis suna azumi, suna yi ayyamul bid, 13, 14, 15 suna azumi, kowane wata su yi guda uku ma, ko su yi Litinin su yi Alhamis. To addu'ar mai azumi Allah na karɓa. Mu dage da addu'o'i, Allah na karɓa addu'ar mai azumi. Na gaba, da'awatul muslimi li akihi bi zaharil ghaib, addu'a da dan uwa zai yi musulmi ga dan uwansa bai ma san yana mai addu'a ba, Allah yana karɓa addu'ar shi. Dan ba a san riya a cikin musulunci. Shi yasa muke maganan wato nawaya, mutum ya kulle abu a ransa yayi dan neman yadda Allah, ya nemi Allah ya biya shi. In za ka yi addu'a ma ka tsarkake niyyar ka kai wa mutum addu'a, Allah zai amsa maka. To addu'a da musulmi wa dan uwansa a ɓoye Allah na karɓa. Abu na gaba, mutum na shida, da'awatul mutar, addu'ar wanda ya shiga tsanani na buƙata, talauci ne ya mai katutu, ya rasa yadda zai yi, to ya roki Allah, ya koma zuwa ga Allah, ya nuna Allah ta'ala shi bai da wani ƙarfi, bai da wata dabara, bai da wani wayo sai zuwa ga Allah. Ya Allah, ka tausaya min, ka bani kaza. Wallahi inda za ka samu yaƙini kafin ka sauke hannunka sai ka fara samun natsuwa. Wani bawan Allah, wannan abu na manta da shi ba, a aikin hajji muna tare da wani bawan Allah, ba filatini ne shi, abin da yake so ya sanya goshinsa, ya sa kansa a cikin wannan Hajar Aswad ɗin nan. Ya ce malam ya zai na ce ga ya ma Allah mana, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne wahala wurin Allah ba. Ya ce amma malam ya kamata mu tafi tare da kai. Na ce zo mu je mana. Muka yi addu'a, muka ce Allah ka taimake mu mu sa kanmu wannan wurin. Na ce amma an kaga da cinkoso kada ka je wurin nan, kada iya halaka ba. Muka tafi da shi malam, aka yi addu'a aka tafi. Wallahi malam bawan Allah, ni dai na riga na shiga, shi a ce yana can an yi wanta gaririya da shi. Washe gari ce malam, ce Allah ya karɓi addu'a ka ba, yau in Allah ta'ala ya so wallahi za ka shiga da izinin Allah, ƙara gaya ma Allah. Wallahi bawan Allah sai ga shiga ni kawai ga ya tura kanshi a ciki. Har yanzu mutumin nan yau tun 2016 ba ranar da bai kira na, saboda jin daɗi, saboda ya roƙi Allah ya samu yaƙini. Ka yadda Allah ya karɓa, kada ka ji wani shakka a ranka. Mu matsalar mu shi za mu yi addu'a mana to wani ma face ya ki to Allah emergency ne, jiya na yi, lasiya ma na yi, azumin da ya ce ma har yanzu Allah kuma dai ban sami yarinyar nan ba har yanzu wallahi. Ya Ubangiji, kuma kuɗin nan dai har yanzu ba su zo ba. Allah emergency, emergency. Haba kai ba a hankali bawan Allah, ka roƙi Allah. Za mu je ga magayin da Allah ke karɓar addu'a a matakai guda uku. Ba lokaci ne, shi ma misali ne kyakkyawa wanda aka yi shi a nan cikin unguwar nan ma. Wani bawan Allah ɗaya daga cikin masallatan da cikin unguwa yana zaune ya ɗaga hannu sama yana ya Allah ka taimaka min in samu ₦20 in siya gishiri, mata ta tana ta ɗora ba gishirin da za a sa a cikin miya. Ashe wani bawan Allah yana gefen shi a gefe guda, shi kuma ya tambaye miliyan 10 ne, kuɗin su sun makale Abuja, na ya Allah ka agaza mu. Ya ga wannan bawan ya dame shi, kai da Allah na ka ga 1000 je ka sai gishirin nan Allah ka tafi, ka tashi ga 1000, ba Allah ya karɓa ba? Za ka yi addu'a yanzu Allah ya karɓa take, wallahi ba ɓata lokaci.
In Allah ya so yana haka, in Allah bai so ba kuma sai zuwa wani lokaci. Dibi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shekara 40 fa yana addu'a a hallaka Fir'aun, ya matsa mai, ya takura mai, amma ba lokacin Allah ya so ya amsa addu'a ba. Annabin Allah ba, ina kai da ni, yaya matsayin mu yake mu? In dai annabin Allah zai roki Allah, ba lokacin Allah yake so ya amsa abin shi ba, sai lokacin yayi. Daga baya gashi ya halaka. To za ka wanda bawan Allah ya samu biyan buƙatar shi, ya tashi take fita dan ya je sai wannan gishiri ya kai matar shi. Shi ne yake nema ₦20, amma an ba shi 1000. Shi wanda ya gani bata mai lokaci ma, yana ta sa yana ta harɗewa cikin addu'a, yana neman ₦20 kawai yake nema, shi ta ishe shi ya biya buƙatar shi. To kuma wannan abubuwan akwai wasu lokuta banda wannan wanda ake mutum ya yi kirdadon su, ka dinga tsimayen su cewa lalle ka dage ka yi addu'a a cikin za ka samu cin nasara. Na ɗaya, a sulusi ƙarshe na uku na dare, ka raba dare kashi uku, kashi na ƙarshe, dibar hama Allah ba a ce farkon dare ba, kila kana jin bacci, ba a ce tsakiya ba, sai aka ce can gefen asuba wajen ƙarfe 4, ƙarfe 4:30, kafin dai alfijir ya fito, ka tashi ko raka'a biyu ka yi, ka roƙi Allah. Allah yana nan ya zo saman nan duniya ta ɗaya yana hal min sa'ilin fa'udiya, wai akwai mai roƙo ne yana son wani abu in bashi? Ba ma ji ne, amma Allah na zuwa yau da daren nan ma ka tashi yana nan, gobe ma yana nan, har ila qiyami sa'a yana zuwa sama yana cewa ina mai neman kaza a bashi, ina mai neman canjin shugabanni a Najeriya, Allah ya baku, ku roƙe shi mana. Amma mutum yana ta kama kame sai wane sai wane, roƙi zaɓin Allah ya zaɓa maka mana. Dukan wallahi za mu tashi mu ce ya Allah ka ba mu shugabanni na gargaru, ya Allah mun yi kuskure mun yi laifi, ba mu da wata dabara, ba mu da wani ƙarfi a ƙasar nan, ya Allah ka tsaba mana shugabanni ƙwarai. Ka ga yadda Allah zai yi. Amma ko ya koma ‘yan kaɗan suke tashi. Allah yana zuwa saman duniyan nan ta ɗaya yana tambaya akwai mai neman gafara a gafarta mishi, akwai mai neman kaza a bashi, akwai mai neman kaza a bashi. Jama'a wasu sun tashi, wasu kuma suna baccin su. Saboda haka wayannan abubuwa dan da ka taka dan malam dan buga abin da sai mu baka dama, saboda lokacin yanzu zaka ji an ce lokacin kuma ya riga ya tafi. To wayannan abubuwa suna da muhimmanci mutum ya roki Allah ta'ala a kansu, sai Ubangiji ya baka al'amura masu dama. Na biyu, fi sa'atul istijaba yawmul juma'a, yi ƙoƙari gashi gobe juma'a ko akwai wata sa'a da Allah ya ɓoye. Malamai sun yi maganganu wajen guda 40, ba lokacin da za mu kawo su a nan wurin, amma kaɗan daga cikin maganganunsu wasu suna ganin cewa wannan lokacin da Allah ya ajiye ranar juma'a suna ganin bayan sallar la'asar ne. Sai za ga magabatanmu suna dagewa ba sa fita ranar juma'a bayan sallar la'asar, suna tsayawa su ta ambaton Allah, suna roƙon Allah bukatunsu don suna ganin wannan lokacin ne. Malikiya suka ce a'a, ana ganin lokacin ne tsakanin dai kafin liman ya zo zuwa har a yi huɗu ba, kafin a yi huɗu ba, in mutum ya yi addu'a a lokacin Allah zai amsa mishi. Wayancin su ce lokaci kaza ne, to mai dabara sai ya raya gaba ɗaya juma'a har zuwa rana ta faɗi, ba ka huta ba, saboda lokacin Allah ya ɓoye shi. Wata sa'a ce wanda duk ya ɗaga hannun sai addu'a ya dace da wannan sa'ar, Allah ya gama karɓar addu'ar shi, an gama. Allah ka amsa mana. Saboda haka gashi gobe take juma'a, mu tashi mu gaya ma Allah ta'ala matsalolin mu suna da yawa, Allah kuma zai amsa mana, zai karɓa. To kuma menene zai taimake mu wurin addu'ar? Akwai abubuwa shi ma na ga Malam Abdulrahman ya taho, mu samu wurin tsayawa. Daga akwai dalilai kuma suke taimaka mutum Allah ya karɓa addu'arsa, in ya bi Allah zai karɓa mishi. Na ɗaya, an yakuna al-mat'amu halala, ya zama abin da zai shiga bakin ka halal ne. To fa shine matsala fa yanzu, dan wani ya ce ma shi yanzu ya nemi halal din ma bai samu ba, neman ta yake ko ta ina, wallahi yana ganin wai ba ita, wallahi akwai ta, da ke ka neme ta za ka ganta. Na biyu, an yakuna al-mashrabu halala, ya zama abin da zaka sa shi ma ya zama halal ne. Na uku, abin da yake taimaka Allah ka ba addu'a, an yakuna al-malbasu halala, tufafin da zaka sa ma ya zama na halal ne, da kai addu'a Allah zai amsa maka. Abu na huɗu, Allah ya da'u bi ismin aw qadiyatu rahimin, kada ka yi daurin addu'a kai addu'a da saban Allah, kana ya Allah ka raba wane da wane su daina shiri, ya Allah wane ɗansa ka raba su, wane da matar shi kaza. Irin wannan addu'a ce ta zunubi. Aw qadiyatu rahimi, ko ka yanke zumunta tsakanin wannan da wannan. Akwai shaidanu masu wannan addu'o'in, ba su da kyawu. Kuma kada ku manta mala'ika na gefe guda yana cewa kai ma Allah ya baka abin da kake roƙawa ne. Abu na biyar da yake taimakawa wurin karɓar addu'a, an yuliha ala Allah fi du'a, mutum ya nace in yana addu'a, ba wai kai ɗaya biyu ba kai ba, a'a, manzon Allah akalla sai yayi sau uku.
Ya Allah ka bani kaza, ka sake maimaita, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza. Yana taimakawa wurin amsa addu'a. Jibi abin da annabi yayi a yaƙin Badar, har sayyidina Abubakar Bukari ba yana maida mai mayafinsa, yana ya Allah, in ka bari aka halaka wannan jama'a, ba za a sake bauta maka a bayan ƙasa ba. Sai Abubakar yana cewa Allah ƙara mai dace, ala rislika ya rasulullah, ba a hankali, Allah ya ji, sai mai da mai mayafin shi saboda daga hannu, har ana ganin wato hamatar manzon Allah, farin hamatarsa, saboda hannu ne ke daga sama yana addu'a. To mutum ana son naciya, shine ilha, an yi husna zanni billahi ta'ala, kuma kyauta zaton ga Allah, Allah kawai ya amsa. Kaka dinga ce a kayi ma can ba amsa ba, yanzu ma gashi. Abu na bakwai, an yakuna da'i barran bi walidayhi, mai addu'an ya zama mai biyayya ne ga iyaye guda biyu. In Allah ya sa iyayenka suna raye, ka zama mai biyayya gare su, wannan kada ya isa ka ba addu'anka. Jibi Uwaisul Qarni da ake magana, annabi ya ba da labarin sa, har Umar dan Khaddabi ya neme shi a zamanin shi dan ya gan shi, shi bai ga annabi ba, amma saboda tsanin biyayya ga uwarsa har manzon Allah yake magana sa, annabi bai gan shi ba, Allah ya ba shi labarin shi gina. Umar dan Khattab da aka zo aikin haji dinga nema, aka nuna mai shi, ya ce to ya ji manzon Allah ya cewa ya mai addu'a, duk wanda ya haɗa shi ya mai addu'a. Yayi wa Umar dan Khattabi addu'a, daga nan ya ɓace, dan bai son ma a gane shi, jama'a su ɗauke shi wani abu daban kuma. Kenan biyayya ga iyaye, wallahi da ka ɗaga hannunka sama kai addu'a, Allah zai karɓa. Amma wasu alaƙas da iyayensu abin ba kyawu wallahi. Ya za ka yi addu'a Allah ya karɓa maka? Ya daga cikin abin da yake taimaka karɓan addu'a biyayya ga iyaye. Na takwas, an yakuna du'a'uhu khafiyan, in za ka yi addu'a ka yi asirce, bakinka yana motsi, ba sai ka faɗa kowa ya ji ba. Wannan shi ma yana taimaka wurin amsa addu'a. Abu na tara, an yi majid Allah ta'ala wa yusni alaihi qabla du'a, kafin ka yi addu'ar ka yi wa Allah bambado, ka yabe shi, musamman suratul Fatiha cike take da yaban Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshe. Wannan ba ƙaramin yaban Allah ne a ciki ba. Ka yabi Allah ta'ala, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kafin ka fara addu'a ka yabi Allah, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, har zuwa ƙarshe. In kai addu'a Allah zai amsa maka da izinin Allah ta'ala. Abu na 10, an yakuna mutazallilan khashi'an lillah, mutum ya zama ya kankan da kansa, yana shi ba kowa ba ne lokacin da yake addu'an nan. Abu na 11, yayi addu'a da gaske yake yi, ba yana wasa ba. Kana addu'a kana chatting, kana addu'a hankalinka na wani wuri, a'a, ka zama da gaske yake, kana gaban Allah. Abu na 12, an yahzana min al-ya'as wal qanut, ka ne ka tsaru daga ɗebe ƙauna, ka ce ai kai ka san ma yanzu kuma kai addu'a ma ba za a amsa ba. Akwai wani bawan Allah, saboda laifukan da yake yi yana saba ma Allah, har yana cewa shi ya san kawai dan wuta ne, shi ya san ya mutu ma ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan yi ɗebe ƙauna ne, Allah ta'ala baya son haka. In ka muna da zato zuwa ga Allah, Allah ta'ala sai maka azaba. To daga cikin akwai kuma simar na addu'a da ake samu, abin da ake buƙata mutum ya dage a kansa shine min simari du'a, wato fa'idojin addu'a. Da na fara faɗan guda ɗaya, bari maimaita. Na ɗaya daga cikin fa'idojin addu'a, ko dai na ɗaya, imma an tujaba da'awatu, ko dai ka daga hannu kai addu'a, ka roki Allah ta'ala ya ba kaza, Allah ya amsa addu'a ka take, ka samu fa'ida ko? Ko na biyu, an aw yusrafa, ko kuma dai abu na biyu, aw tudakhkhara lahu fil akhirah, ko addu'ar da kai a dinga tara maka ita buhu buhu gobe kiyama, sai ka koma zuwa ga Allah a nuna maka wannan fa kayanka ne, wancan ma kayanka ne, wancan ma kayanka ne. Ka roƙa ba a baka a nan duniya ba, amma an ajiye maka shi a lahira. Cikin uku dai in kai addu'a za a samu ɗaya a cikinsu da izinin Allah. Ko dai ka roƙa yanzu a baka, ko kuma a ajiye maka shi gaba ɗaya da ka roƙa a lahira ya amfane ka, ko kuma na uku, aw yusrafa anhu min as-su'i misla du'a'i, ko kuma ka yi addu'ar amma Allah ta'ala bai baka a nan duniya ba, ya baka a duniyar amma ba yadda kai kake tunani ba. Wani bala'i ya turo zai mamaye ka da kai da iyalinka gaba ɗaya, gidan ya ƙone gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya sa wannan addu'a taka ta yi karo da wannan kadara ɗin, ta rage mata ƙarfi. Kila kana tafiya ne kan hanya, kana kan mashin ɗinka ko kan motarka, ga tirela ta ɗauko wajen buhun siminti 600 tana tafiya, ta faro ka, za ta niƙe ka gaba ɗaya. Gwargwadon addu'ar da kake, Allah sai ya taimake ka, iskar tirela ta je baka can gaba ɗaya, sai ka samu targaɗe, ba samu sauƙi ba da ce ta niƙe ka.
To amma sai ya ce shi yayi addu'a, yayi addu'a ba karɓa ba, ga wata nan tirela ta ɗauki ka, Allah ta'ala ya tsare ka, baka san haka ba. Ga wani abu zai afka ma na bala'i, Allah ya tsare maka saboda addu'arka. Shi yasa ake so a yawaita addu'a, ba dole sai ka samu a nan duniya ba. To wa'annan abubuwa guda uku dai idan an yi addu'a za a samu biyan buƙata da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka dan adam ya dage abin da yake iyawa, in Allah ta'ala so zai dace. Za mu tsaya nan saboda ina ga lokaci yayi, ku yi haƙuri, nan ba ɗaya muka ɗauka kawai ko idan mun so darasi na gaba za mu ɗau nan ba na biyu, shine al'amalu bi wasiyyati rasulma, aiki da wasiyyar manzon Allah sallallahu alaihi. Idan kana addu'a ka sa a ranka, na'am, to a ƙara minti 5, ka sa a ranka cewa manzon Allah yayi wasiya a roki Allah, shi kan shi lada ne. Kana amfani da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi an yas'ala ahaduna rabba, cewa annabi na cewa ɗayan ku ya roki ubangijinsa, ya roki bukatunsa, Allah yana ji kuma zai amsa mishi. Saboda haka babu wani abu wani zai sa dan adam ya rikice gaba ɗaya, ya ce ya rasa yanda zai yi, ya rasa abin da zai yi, ba zai ga ya taka makame yana kiran wani Allah ba Allah ba. A'a, kira Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya ishe ka. To tunda an ce mu ƙara minti 5, wani mu ƙara na biyu gaba ɗaya. Na biyu yake cewa al'amal bi wasiyar sako, yin aiki da wasiyar manzon Allah sallama, dan adam ya roƙi Allah ya biya mai buƙatar shi ma akwai dalili mai yawa akan haka. Dalilin ku shine hadisin nuzulil ilahi wanda mun kashi ɗazuma, hadisi da Allah ta'ala ke saukowa zuwa nan sama ta ɗayan nan. Ya ƙul sallama an sallama yake cewa yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji na saukowa saman duniya ta ɗayan nan kulla laila, kowane dare, ba ce banda wannan daren ba na juma'a, banda kaza, a kowanne dare Allah na saukowa saman duniya nan ta ɗaya, ila sama'i duniya, zuwa ga saman nan ta duniya. Yake cewa Allah tabaraka ta'ala yana saukowa saman duniyan nan ta ɗaya, shine ya baka sos lail akhir, lokacin da ɗaya bisa uku na dare na ƙarshe yake ragewa. Fa yaqulu, yana cewa man yad'uni fa astajibu la. Wannan magana Allah ce bai ke, hadisi ne kudusi. Yana cewa wa zai roƙe ni in ji Allah in amsa mai addu'arsa? Wa ke da addu'a zai addu'a Allah ya amsa mishi? Duk dare Allah na saukowa sama ɗaya na tambaya. Man yas'aluni fa udiya, Allah na tambaya wa zai tambaye ni, fa udiyahu, in bashi abin da yake tambaya ta. Man yastaghfirni, wa zai nemi gafara ta saboda kurakuren da yi da laifukan da yi, ni kuma fa aghfira lah, in gafarta masa. Wannan hadisi ne mutawatir. In ce hadisi mutawatir ba, sahabbai da yawa sun ruwaito shi daga manzo sama, jam'i na sahabbai masu yawa suka ruwaito wannan hadisin, wanda malaman hadisi na cewa yawan su ma ya kai 28 sahabiyan, sahabbai 28 suka ruwaito wannan hadisin da ke nuna nuzulillahi tabaraka ta'ala, Allah na saukowa saman duniya ta ɗayan nan da muke gani, wannan saman duniyar, yana tambaya ina mai neman gafara a gafarta mishi, ina mai neman wani abu a bashi, ina mai neman gafara Allah, Allah ya gafarta mishi. Sahabbai 28 suka rawaito wannan hadisi. Rawa Abu Dauda wa Tirmidhi, Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito da wasun su bi isnadin jawwadahu al-Hafiz fil Fath, wanda isnadin hadisin shi kuma Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta shi a cikin littafin sa Fathul Bari. An Salman al-Farisi, hadisi daga Salman al-Farisi, Allah kara mai yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa inna Allaha hayyun karimun yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra ay khaliyatan. Yabo wani abun sha'awa mala, hadisin ya inganta, yake cewa Allah tabaraka ta'ala yana jin kunya, Allah mai karamci ne, Allah ba marowaci ba ne. Yastahi, Allah na jin kunya, min abdihi, daga bawansa. A ce wani bawa namiji ko mace ka tashi cikin dare, musamman irin wannan lokaci da Allah yake zuwa saman nan ta duniya, musulmi namiji ko mace, yaro ko babba, ya tashi ya ɗaga hannu yana kiran Allah ta'ala. Allah ya ce shi fa yana jin kunya, kuma Allah mai karamci ne, mai yawan kyauta ne, yana jin kunya daga bawansa. Idza rafa'a yadayhi, idan bawa ya ɗaga hannunsa sama guda biyu yana roƙon Allah, an yaruddahuma sifran, ya mai da su ƙasa zero, ba a bashi komai ba. Allah na jin kunya bawa ya mishi haka. Kenan addu'an nan an amsa. Cikin ukun nan da za a ma ɗaya, ko a amsa ma take kana tashi washe gari ga Allah biya ma buƙata, Ko kuma Allah ta'ala ya ajiye maka ita a lahira, ba yanzu a baka ita ba, dan za ta fitine ka, abin da ka roƙa ba zai zama alheri gare ka ba, bari ajiye maka a lahira zai amfane ka. Ko kuma wata musiba na nan zuwa, wannan addu'a sai ta yi kawai da wannan kadara ta rage mata ƙarfi, amma kai baka san haka ba. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Ina ganin za mu tsaya saboda lokaci. In muka zo sai mu tashi na uku, bazalul asbab shar'iyya li tahsil arzaq. Ya mutum zai yi kuma wasu abubuwa, kada ko mutum ya doka sa ko wanda aka zo ya je neman aure, aka tambaye shi, aka ramaka Allah, me ya sana'arka? Ya ce addu'a. Ha, uban yarinya na tambaye ka me sana'arka, wai addu'a. Shi kawai daga hannu sama, Allah zai bashi, ba sai ya je sana'a ba. Wannan tawakul ne, wannan shedanci ne, ba sunna bace wannan. Dan na taba gaya muku labarin Umar dan Khattabi ko abin da ya wani bawan Allah ya tsaya, za mu ji shi sati mai zuwan Allah ta'ala ya so. Wannan cikakken bayani, mutum bai zama haka nan sai yayi asbab, yayi wani dalili, ya tashi ya nemi arziki, sai Allah ya bashi. Amma kawai ka zauna an tambaye ka ce ya sana'a ka addu'a, ba za ka tashi ka nema ba, to kaga wannan zai zama yana ci da addini kuma ƙarshen ta. Muna fata Allah ya tsare mu. Darasin mu na gaba za mu tashi a na uku in Allah ta'ala ya so. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yi. Akwai wani bawan Allah da ya tambaya can ko? Na'am, in yayi sai mu koma nan. Na'am malam. Ba za a
Wajen addu'a ya halatta mutum ya zai addu'a ya ce Allah ka mai kaza don sun Muhammadu Rasulullah?
Ya ce ya Allah don son nake wa manzon sama, babu laifi, ba laifi. Amma ba idan ka ce don haƙƙin annabi ba, don alfarman manzon Allah, don kaza da manzon Allah. Yawa, wannan kuskure ne, domin wannan ai aiki ne. Dan ya Allah, dan biye nake wa manzon Allah sama, ya Allah ka biya mun buƙata ta, Allah zai biya maka, domin wannan aiki ne. Za mu zo kan tawassuli shi ma wanda shari'a ta yadda a yi. Kana iya cewa wani bawan Allah ya maka addu'a, amma mutumin kirki rayayye, ba mamacece ba. Dan wani yana ta addu'a ga mamaci, yana roƙon ya bashi wani abu, ba zai ba komai ba. Ko ya ce dan albarkar shi a bai ka, saboda bawan Allah ne, malami ne, ya rasu, kowa ya yarda ya shaida mutumin kirki ne, to ba yadda ka roƙe shi ba. In za ka yi roƙo, roƙe Allah mahalicin da ya halice shi. Na mana.
Kamar ma'anar cewar wasu wani sha addu'a suna cewa ya mai saman bakwai, ya mai ƙasan bakwai. Bambancin saman bakwai da ƙasan bakwai.
Ya mai saman bakwai, to ai Allah ne ko? Babu laifi wannan. Ya Allah mahalicin samman bakwai da ƙasan bakwai, wannan mutum bai laifi ba, ya roƙi Allah kan haka, babu laifi. Akwai addu'o'in da aka hana mutum kada ya wuce iyaka, wanda da lokacin Allah za mu ji su. Mutum kada ya roƙi abin da ya san ba zai same shi ba, ya ce Allah ka maida ni mala'ika, ni ma in dinga tashi ina zuwa sama ina dawowa. A wanda ba za ka same shi ba. Ya maida kai wani annabi kaza, wannan duk ba ki ka daina wani addu'a. Ko ka je roƙon aljanna ka ce ya Allah ka bani aljanna da matan gidan aljanna da kuma nonon gidan aljanna da zuma gidan aljanna, kai ta lissafi. Kawai ka ce ya Allah ka bani aljanna. Ba a san ta'addi cikin addu'a. Addu'a ma sai an koya maka. Za mu zo kan adab, zai yi magana kan wannan. An yi haƙuri, za mu zo wurin insha Allah. Shikenan ko? To Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Ya Allah, addu'o'in mu Allah ka amsa mana. Wannan darasi da muka zo na addu'a, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ta'ala ya amsa addu'o'in mu gaba ɗayan mu. Kowa da bukatun da yake wannan wuri, Allah ta'ala ka san bukatun, Allah ka biya mana. Talaucin da yake damun al'umma a wannan ƙasa, Allah ka yaye musu. Allah ta'ala ka yaye mana gaba ɗaya. Abin da na alkhairi ne muke fatan shi, Allah ka tabbatar mana shi. Duk abin da muke tsoron sharri ne, Allah ta'ala ka kare mu daga gare shi. Ya Allah ka zaɓa mana shugaban na gargaru. Ya Allah ta'ala mun yi kuskure, ya Allah ta'ala ba mu da wani wayo, ya Allah ba mu da wata dabara sai zuwa gare ka ya rabbal alamin. La hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu taimakonka. Ya Allah ka san bukatun, Allah ka biya mana. Malaman mu Allah ta'ala ƙara musu lafiya, Allah ta'ala ƙara musu lafiya. Allah ka tabbatar su akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ɗalibai da muke neman ilimin nan, Allah ta'ala ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah ta'ala ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ta'ala ka taimake mu yi don neman yadda Allah, ba dan a ce an iya ba. Allah ta'ala ka taimake mu yi shi don neman yadda ka ya rabbal alamin. Akwai dan uwa da zai aure gobe, a Malam Nasiru wa dan uwan Abdulrahman. Muna fata Allah ta'ala ya sa ai wannan aure lafiya a gama lafiya. Allah ka sa albarka cikin wannan aure da sauran da za a daura suna da yawa. Muna fata Allah sa albarka cikin auren gaba ɗaya, da wanda suke nema ba su samu, Allah ta'ala ka ba su, wanda kuma suke da shi Allah ka sa albarka cikin abin da suke tare da shi. Muna fata Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Liman muna fata Allah ƙara mai lafiya, da sauran malaman da ba su lafiya Allah ka ba su lafiya.
Mamatan mu Allah ta'ala ka gafarta musu. Alai sanuwa mini da ya koma zuwa ga Allah ta'ala, muna ƙara roƙo Allah ta'ala ka gafarta mishi, Allah ta'ala sa ya huta. Limaman mu na wannan masallaci da wanda suka rasu suke nan, muna fata Allah ka ba su lafiya, wanda suke raye, wanda kuma suka mutu Allah ka gafarta musu. Mu kuma suka mutu Allah sa mu suka da imani. Allah sanya ƙarshen maganar mu a duniya, ƙarshen kalamin mu ya zama la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al akhiru kalamina fid dunya kalimatu shahada. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في كل مكان. اللهم آمنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.